Kiki dawo, dawo, dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ina ne Alhaji?
Lafiya lau? Na gajiya. Alhamdulillah. Ya mahaifiyarka?
Tana lafiya lau Alhaji.
Ya neman magana?
An rage yalla bai.
An rage ba an daina ba. Da ina da kai faɗar gaskiya.
Ai insha Allah za a daina Alhaji.
To ai gara a rage din saboda ka san mahaifiyarka ya kamata ka daina ɗaukar mata magana ko dan fitina ranar haka. Abin da yasa na ce ina neman ka, na samu labarin yanzu kana sana'ar ɗaukar hoto.
Sosai kuwa.
To alhamdulillah. A ina aka samu kyamara?
A ba.
Allah ya sa dai ba ta wani aka ƙwace ba.
Muktar abokiya ne da ya je aikin haji, shi ya zo min da wannan kyamarar dama saboda ya san na ɗan iya aiki da ita, shine ba ne ita ya ce in je kuna dinga ɗan samun ɗan wani abu haka.
To alhamdulillah, wannan yayi kyau. Muktar yana ƙaunar ka sosai. Na tabbata a yadda yake so ya so ka zurfafa karatunka kamar yadda zama medical doctor wanda kai ma da yanzu ka zama wani abu. Amma duk da haka alhamdulillah, ka san kowa da irin sana'arsa. Allah ya sa wannan sana'ar da ka ɗauka ta ɗauka hoto kai ma ta zama ci gabanka.
Amin Alhaji. Dama na taɓa yin aikin, to shi yasa dama na riga na ɗan ƙware akan aikin sosai.
Ni ma wani aiki ne nake yi na kwangila a wani ƙauye na gina makarantu. A duk lokacin da na samu ayyuka irin wannan ina sa a ɗaukan mun hoto tun daga farkon aikin har zuwa ƙarshe domin na fitar da album daki-daki. Don haka nake so a yanzu za ka je wannan ƙauye, zan kwatanta maka, ka je ka ɗauka mun hoton wannan guraren cikinsu da wajensu har da silin zuwa toilet. To bari na kawo maka kuɗin sai ka je ka hoton, idan ka gama ka wanke sai ka kama. Idan ka yi aiki mai kyau zan ci gaba da irin wannan ayyukan da kai kuma zan samu maka kwastomomi. Insha Allah. Adalla, zan je kama kuɗin.
Wallahi ba zan ƙara. Haka kawai mu kashe duk abubuwan da muke yi mu taho, su ba suka sa lokacin nan, amma saboda rashin mutunci wai ba su fito ba, kowane daga cikinsu yana gidansa. Kaga ka daina ma ɓata lokacinka saboda wallahi ba zan dawo ba. Ka gane? Ka daina ma ɓata lokacinka wallahi saboda wallahi ba zan dawo ba. Me amfani irin wannan? Haba, sai ka ce dole? Kai! Kai! Wannan wani irin tuƙi?
Ya haƙuri dan Allah.
Haka ake tuƙi a garin ku?
Ya haƙuri wallahi, birki na ne yake bani matsala. Ya haƙuri.
Haka raina wa mutane wayo mana. Kaya ba ne kana wani a haƙuri.
Ba ta baka ba.
Wani gabi ne ya ajiye mana mota a nan akan hanya?
Wani gabi ne yake tambaya?
To malam, ya za a yi kawai ka ajiye mutane mota akan titi sai ka ce ƙofar gidanka?
To ka buga mana.
Wallahi ba dan ina tunanin zan yi asara ba sai na buga in ga abin da zai faru.
Ka buga. Idan ka buga ni kuma ina tabbatar ma da cewa za ka abin da ake kira tashin hankali a gurin nan.
To ai ina tunanin in na buga asara zan yi, amma in ban da haka wallahi sai na buga.
Ashe rago ne kai, ba za ka iya ba. Ga motar nan, buga.
Kaga malam, na ga alamun masifa ce ta fito da kai. Ja mota ka tafi mu wuce, mu neman arziki ne ya fito da mu daga gida.
Ashe rago ne kai, ba za ka iya ba. Da ka buga, ga motar nan, buga.
To ka ci ba kawai ku ajiye tsabar neman masifa a ƙasar nan. Za a canza su za ka.
Hello?
Yaushe za ka dawo ne?
Ni ko bana son irin wannan abun wallahi. Mutum ya fito a riƙa kiran shi a waya ana tambaye shi yaushe zai dawo gida. Idan na dawo gida me zan miki? Ina sabo gida kawai ki riƙa katse min.
An taɓa min mijina yau.
Me ya faru?
Wallahi ka san mutum ne mai fishi. Da zarar an bata mishi rai sai ya huce akan kowa.
Shi kuma daga an ɓata masa rai sai ya huce a kanki? Wannan wani irin abu ne haka?
Ba za ka gane ba. Kai ne me kake so ka ci?
Ke dai kawai kina ƙoƙarin kare mijinki, amma ni a iya fahimta ta daga yar magana kawai sai ya hauke da masifa. Wannan wani irin abu ne haka?
Na ce maka ba za ka gane ba. Me kake so dai ka yi yanzu?
Ni kan kisa abin da nake so, ba sai na faɗa miki ba.
Kaka damu, akwai shi har sai ka gaji. Bari in je in yi wanka in fito.
To shikenan. Madina. Madina. Madina.
Maciya amana. Na tsane ki, na kuma sake ki. Nana?
Na.
Ƙarfe nawa yanzu?
Wallahi ban sani ba.
Au, sai lokacin da kika dama yanzu ke zuwa aiki kenan ko?
A'a, ba haka ba ne. Dama na sanarwa da antiyo ba zan zo da wuri ba.
Ok, idan kika dama kuma sai ki zaɓi kawai ba za ki zo aikin ba, ko kuwa? Shikenan, ki koma inda kika fito.
Wallahi baba.
Kinga, ki koma inda kika fito na ce.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi wani babban uzuri ne ya tsayar da ni.
Get out of my house!
Wato Abubakar, lokaci yayi da ya kamata maka dan wani takaitaccen bayani. Kaga ni dai gaskiya ba zan je in kasa kaya a kasuwa a ce wasu nake sayarwa ba yanzu. Amma na riga na shirya wa kaina wani tsari na musamman domin tsayawa takara a siyasa. Don haka abin da nake so, ka yi ƙoƙari a matsayinka na magajina, ka tsare mutuncin gidan nan, ka tsare mutuncin kanka, kuma ka tsare mutuncin abin da yake gabana. Kar ka yi abin da zai jawo ɓatanci game da wani al'amarin da na sa a gaba. Ka kiyaye.
Ba damuwa baba. Insha Allah ta gefe na zan yi ƙoƙarin ganin cewa na kiyaye mutuncinka. Akan aiki na ma kuma haka, in Allah ya yarda.
Alhamdulillah. Allah ya taimake mu.
Kai, ɗan iska. Wayar ta ma a hannunka take.
Ya kake ta kallo na ne kamar daga wata duniya na fito?
Ai biki ƙarya ba. Daga wata duniya kike ai. Wato sau tari nakan gaya wa mutane cewa matata daban take dan daga wata duniya take. Kuma mutum ƙalilan ne ke ƙaryata ni.
Idan ka je ka kwaso zolayar ka kai da kake gaba shi ko?
Ba zolaya ba ne. Gaskiya nake gaya miki. Kai, gaskiya aure yayi. Aure ne kaɗai zai iya ɗaukan ki caccakau ya mallaka miki. A matsayin mata in na tsaya ne la'akari da irin wasosan da aka yi kanki.
Kar ka faɗa ka saboda aiwa wasu ma kai ka same ni.
Amma ko ina ci baƙar wahala.
Wace irin baƙar wahala bayan ne na tsaya maka? Kai faɗan gata ne fa.
Munafuka. Maci amana. Kin daɗe kina gaya min irin waɗannan kalmomin na yaudara. Waye?
Dama tun da na ga motanka na ce kana gida.
Haka ne, ina nan. Sai dai ita ce ba ta nan.
A'a, mun yi waya da ita fa kafin na fito, ta ce tana gida tana jira na. Ina ta je kuma?
Ni ma na yi waya da ita ba ta ɗauka ba, kuma daga baya sai na ji wayar a kashe.
Na kira wayanta ne ma ta yi ringin kuma sai ta kashe.
Haka ba ta nan.
To bari na shiga na jira ta, wata tana
Dakata, idan za ki jira ta, ina ganin sai dai ki je gidansu ki jira ta saboda tana zuwa da ma zan gaya mata cewa ta wuce gidansu.
Yalla bai, kai haƙuri dan Allah. Na san Madina ba za ta aikata haka ba, ba za ta fita ba tare da sanin ka ba, wata tana da uzuri mai ƙarfi da ya sa ta fita.
Ni ban sani ba. Na'am.
Mun riga mun gama kuma tun ɗazu muna trying number ka is switch off.
Eh, dama kayan wankin nan ne nake so in sa in je in ajiye wajen mai wanki, sannan sai in taho office.
Okay.
Oga, bari a ɗauka.
Ah, no, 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 kaka damu. Karka damu. I will do that myself. Kaka damu.
Okay.
Ah, oga, yanar kafa.
Ashi. Kafa?
Kafa.
Oga?
Na'am.
Gawa ne a ciki? I'm talking to you, gawa ne a ciki? Talk! Mutum ka kashe kake so ka je ka jefar?
A'a, ba ni na kashe ba. Ba ni na kashe ba.
To waye kashe?
Ba ni na kashe su ba.
You are under arrest. I say you are under.
Ka ce ai.
Baba, dan buɗe mana.
Sai ƙofar ta buɗe mutum ba biya ba. Hanya wannan motar ma za mu biya ma kuwa ma.
Wallahi mota ce.
Za mu ma biya kuwa?
Wannan mota ai kas ce dan.
Anya za mu biya?
Ba su kawai.
Ga 100.
A sura 40.
Babu canji.
Ka bani ko nawa ne zan cando.
A ina kuma za ka samu canji yanzu?
Akwai gasa zan cando.
A
Kamar gode Allah ma da muka biya, amma mu ba ma biya.
Wallahi ba ma biya.
Kenan kwa biya a can.
Ha to mu an daɗe ana faɗa mana.
Ya rabu da shi wannan kajagan motar.
Ka samu ma a lissafi.
Kenan kwa biya a can.
Ka samu a lissafi.
Allah mu je
A lahira.
Ka me za a yi da talauci? Shi bai buƙatar wato yana ce yana hutawa sabu gaba a cikin daji.
Eh mana. Gaskiya fa arzikin mu yayi jinkirin zuwa. To waye sani ma ko arzikin namu zai zo?
Kai Alhaji, za mu yi arzikin lama. Yanzu za a yake ga yake haram yake halak zai. Duk wanda ya zo dafa zai.
To ai duk tafiyan mu ɗaya. Ni kaina yake haram din yake halak din in za ta zo ni kaina zan yi amfani da ita. Yanzu mutum ko da na sigarin nan ya tsira ai he auna arziki.
Ka ji banza kai na sigari ya da ba.
To ni yanzu ka san ma me buri na? Ni ba ni da buri da ya wuce a ce yau gashi na haɗa ɗaki na na tsira da wani mashin. To buri na ya cika a rayuwa.
Hawa Alhaji. Ai ni tsatsiyar moto nake so in siya mai AC. Ina yawo a gari ina damawa cikin manyan yara Alhaji. Ha ba Alhaji. Ai moto mai zafi nake gaya ma, me za a yi wani mashin?
Ai kai ka ji matsalaka. Ni ai ba ni da dogon buri.
To mu muna da shi dan ni wallahi ba abin da zai hana inda kowanne ne ya shigo ko haram ko halak dan baro ba.
Dan koma nan saboda.
Ya kake barin wayarka a kashe ne? Kwana kwana ka biyo. Ka biyo.
Kar ka ɗauka su
Wai me yasa kake barin wayarka a kashe ne?
Caji ne baba.
Ka ga irin cajin nan mata mota ka siya mana sai ka saka dinga yin cajin. Ai abin da ya kamata kenan. Ina ta neman ka zan aike ka kuma abu ya zama abin. Bari in baka wannan ATM din. Ga Jamila nan. Akwai list na hannunta na duk abubuwan da za a siya. Ka fidda kuɗi sai ka fidda duk abin da ya kamata, list yana hannunta. In ya so idan an sayi kayan sai ku nemi mota ku tafi gida. Amma kai ka same ni a wajen Alai Sabi. Eh, to shikenan kai sai ka bi Jamila.
Duk abin da ke buƙata ki siya ki siya. Idan kin gama siya, na dawo shi kenan, in ban dawo ba kuma sai ki je sai ki wuce gida. Kin gane? Kin san shi matsalar baba baya tsaya ya tambayi uzurin mutum. Ina da uzuri shi ne to. Ga shi nan. Kuma pin din shi ne 3636. Kin gane ko? Yawa eh.
Kai. Wace kaga wata moto mai kyau haka a cikin dajin nan, lafiya me ya kawo ta? Abu yake ƙoƙarin fitowa da shi a mota. Ina zuwa, tsaya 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 ishu. Kai gama lafiya. Ya kuma?
Yes.
Muje, muje.
She no die. Ha.
Yawa, da wata fuskar.
More, more.
Eh. Ah, kai.
Eh?
Tana motsi. Bata mutu ba.
Ba su mutu ba? Ba ta mutu.
A'a.
Tana mutu. Shi ma ba ne.
Sani baiwar Allah.
Kai? Shi ma fa bai mutu, yana numfashi.
To mu kai sai inuwa mana.
A mu kira mu Muktar dai.
Wani Muktar?
Muktar likita mana.
Okay. Ta shiga?
Hello Muktar, kana ne? Da Allah ka zo ka same mu, wani muhimmin abu ne da Allah. Muna nan Ring Road. Yauwa, ina hannun gidan nan da ya rushe da ake hango shi ta bakin titi haka, wani gida za a gan shi.
Kai, gaskiya fa ana siyo na riƙe ma wuta 11-0 fa.
To ka ku musa salama da hanya.
Ai na daga ciki na ji shigowarka. Sanda zuwa. Adalla, ya mutan gidan?
Lafiya lau.
Adalla.
Madina ce dama na ɗauka ko nan ta zo.
Ha. Dama ta ce maka za ta zo nan?
Ɗan gidan ne dai bata daita ba, shi ne tunanin ko ta zo.
A to ina jin ta shiga makota kenan.
Ba ta makota saboda na da makota ta yi ba ta yi wannan daɗewa ba, to ni kuma na kira wata na ji a kashe yasa na biyo.
Ha. To ko gidan Maimuna suka tafi ne ita da Najib?
Waye ne?
Dan uwanta ne wanda yake Gana, wannan wanta ne babban ɗana da yake Gana, babansa ai a can yake. Kuma bari in kira shi in ji. To wayarsa a rufe take. To, ko da yake dai wayarsa babu caji. Amma bari in ji in kira Maimuna in ji ko suna can tare da shi. Hello? Maimuna? Eh, a Najib sun zo da shi da Madina? Au, ba su ƙaraso ba? To ina jin suna hanya kenan. To, au dama ta yi miki waya ta ce miki za ta zo. Eh, to ai ga Abubakar ɗin a nan. Ya zo yana neman ta. To ba su ƙarasa ba kenan. Eh. To da Allah idan sun ƙaraso ba, ki ce da Allah ko ina jin wayarta ne dan ya kira ta a waya kuma wayarta a rufe. Ki ce idan ya zo, idan ta koma gida da Allah ta kira shi in ta sa caji. To shi kenan. Aha. To.
To, zan koma.
A za ka koma? To. Kai, ku dai yaran nan ba ku da aiki sai gyam.
My dear, ka yi min alkawari amma kuma baka cika min ba.
Wani alƙawari kenan?
Ka yi min alkawari za ka rage fushin nan da kake yi, har a hankali a hankali ka ce mini za ka iya bari baki ɗaya.
Haka ne, na miki alƙawari kuma ina ƙoƙari. Amma idan dai akan wannan mai gadi ne ke wannan maganar, to shine fa bai kyauta.
Haba my dear, a karo na huɗu kenan. Duk masu gadin mu guduwa suke su ƙyale mu saboda wulaƙanta sun da kake yi. Sai ka dinga fushi akan abin da bai taka kara ya karya ba. Bai kamata ba. Akwai wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ne ya je zai yi wa wani nasiya, amma sai da ya roƙe shi kada ya yi fushi har sau uku.
Haka ne, na san wannan hadisin. Kuma ina bakin ƙoƙarina, amma abin da ya kamata ki sani shine duk fa mutum dole ne idan abu ɓacin rai ya zo, ya ɓacin rai. Amma ba damuwa, zan yi ƙoƙari in kiyaye.
Amma kuma ka san wani lokaci idan har ka yi fushi yana da kyau idan duk wani matakin da za ka ɗauka ka bari sai hankalinka ya kwanta.
Shikenan, na gode.
Bushe.
Yallaɓai, ko wani ne ya samu wannan?
A'a.
Ok to. Allah kiyaye.
Wannan har yanzu fa shiru fa wallahi.
Wallahi tallahi. To amma ba ka ganin cewa motar su ce bawan Allah nan ya je ya ƙwace, ya je illatar da su, ya kawo su nan ya gudu da motar?
Ba mamaki, komai zai iya faruwa fa. Komai zai iya faruwa nake gaya ma wallahi.
Amma dai kalla wannan. Kai.
Ha, amma ba shi da imani wannan.
Wallahi bai da imani.
Amma za mu yi maganin shi ai. Ba
Wai yanzu ka duba ai zaman ma majalisar da muke, wai mu ake gani yan iska, ga babban ɗan iska.
Eh mana, wallahi akwai. Yawa yawa, ga yawa. Ka gan su can. Doctor. Zo gan su.
Wani irin mutum ne? Me yasa na yi hukunci cikin gaggawa? Ki ce ki ƙara dawowa?
Ni ce. Na dawo ne in duba ko ta dawo. Don har yanzu wayanta a kashe.
Bata dawo ba wallahi, kuma wayarta a kashe. Na je gidansu ma bata nan. An ce bata zo ba. Ni abin ya fara damuna wallahi Amina. Na fara tunanin cewa kamar ba lafiya ba.
To, gaskiya in dai haka ne ni ma abin ya fara bani tsoro. Saboda abin da zai sa Madina ta nisa haka ba tare da sanin ka ba, ba shi da yawa gaskiya.
Ko za ki taimaka ki ɗan duba maƙota da inda ke tunanin za ta iya zuwa?
To, bari na yi haka.
Yanzu ina za mu kai su?
Ai yanzu gidan gonan ku za mu je mu kai su.
Gidan gonan mu kuma? To saboda me?
Eh ma. Ai ka gane ne? Gidan gonan ku nan za mu kai su. Yanzu in muka ce za mu kai su police station ko kuma asibiti, tambayoyin da 'yan sanda za su mana wallahi yana da yawa, ƙarshen ta ma mu kwana ma a ciki. Taimaka mana za ka yi can mu kai su, in ka dudduba su, in suka ɗan watsake suka samu lafiya kuɗin sai mu sallame su, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne magana gaskiya ne.
Amma ba ka ganin gara mu bar su su farfaɗo tukunna domin mu tambaye su daga ina suke?
A'a, tsayuwa da su a nan wurin shi ma haɗari ne. Dan Allah ka mana wannan alfarma. Ko ba haka ba crazy?
Likita, wannan magana gaskiya ce, a duba.
Mu je ka duba su ka gani.
Bismillah.
Mu je ka zo mu je ka duba su ka gani. Wallahi wannan ya fi jin jiki dai.
Ni ba na tsoron kishiya. Kuma idan ma kishiya za ta shigo cikin gidan nan, wajenta daban, nawa daban, matsayin kowa daban-daban.
Maza ki gama cika baki. Sai an zo a hankali in abin ya tabbata ki zo kina cin kwalata kina an sake ki.
Allah ya kiyaye, hakan ma ba za ta faru ba. Abin da baka sani ba shine na riga na tsara rayuwata har abada ina tare da kai. Ba abin da zai sa na rabu da kai. Ko da kishiya ko babu, ko da arziki ko babu, ko da lafiya ko babu. Ban taɓa hango ranar da bana tare da kai.
Allah sarki. Wannan shine dalilin da yasa wato kike ƙara burge ni. Saboda irin yadda kike so na tsakani da Allah.
Hello? Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. An same su?
Ah, ai ma ina ta jira ne in ji daga gare ku ko sun je gidan Maimuna.
Ta ce min ba su je gidan ba. Gashi kuma to kaga yanzu har magariba fa ta doso.
Ni ma abin da ke ta damuna kenan wallahi.
To ni waɗannan yara yanzu ina suka shiga? Gashi har magariba ta doso kuma duk sun kashe wayoyinsu, na neme su na rasa a waya ma.
Hajiya, za su bata ne? Na ga ba yara ba ne da hankalinsu.
Ha? To ai na san da girman su ba za su bata ba, amma ai za a iya batar da su. Ko abin fa yana damuna fa.
Bai Allah, sanu? Sanu.
Waye?
Eh?
Waye ku?
Mu ne.
Ni dai sunana Musa.
Ina ne nan?
Wani wuri ne nesa da inda kika sani.
Me ya faru?
Mu dai kurin muna daji, kurin muka ga wani mutum ya zo a cikin moto, ya zo ya watsar da gawa ku, ya juya ya tafi.
Ni da wa?
Ke da wancan na kwancan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najib! Najib!
Ya mijinki ne?
Mm. Dan uwana ne. Me ya faru ne?
Wani aboki ya likita da ya zo ya duba ku ya ce mun dukan mutuwa aka muku. Motar ku aka sata?
A'a, wai na likita ne. Yana ganin Najib zai rayu?
Eh, zai rayu. Amma ke kin san wanda ya muku haka?
Mijina ne.
A? Mijinki? Me yasa mijinki zai zo ya kashe ku ya je ya watsar da ku a daji?
Najib ɗan uwana ne kuma bako ne daga Ghana ya zo. Ya zo sai na bar shi a falo, na shiga in yi wanka. Sai na ji yana kira na. Yana tambaya ta inda waya yake. Daga banɗaki sai na ce mishi waya, na gaya mishi inda waya yake. Sai na ji ya fita ya rufe ƙofa. Sai jim kaɗan sai na ji wani ya ƙara shigowa. Amma kafin nan sai na ji wani ƙara ne a falo kamar an bugi wani abu. Sai na shigo. Ba abin da zan tuna da shi sai dai ina kwance a ƙasa sai na ga mijina a tsaye a kaina da wani kamar ƙarfe ne a hannun shi. Sannan yanzu da na buɗe ido na na gani a nan.
Wonderful. Amma ke sai ya yi muku haka babu tambayar ba'asi?
Mijina ne, wani mutum ne mai saurin fushi. Abu ɗaya ne mijina ya ɗauki Najib. Ya ɗauki Najib ne a matsayin wani ne da ya bi matarsa har gida. Ya zo ya ci amanarsa. Kuma ya san shi. Sai kuma ya ɗau mataki lokacin da bai kamata ba.
Ok. Wato shi a zatansa ya kashe ku kenan, ya ɗebe ku ya kai ku daji je watsar da ku saboda ba zai iya fuskantar hukuncin kisa ba ko? Me sunansa?
ASP Abubakar Usman.
ASP Abubakar Usman? Dan sanda ne shi?
Eh, ɗan sanda ne.
Ko shi ne ɗan gidan Abubakar Usman, former DIG, wanda ya fito neman takarar gwamna yanzu? Good.
Najib! Najib! Najib!
Kwantar da hankalinki. Shi ya fi ki jin jiki. Saboda haka likita ya tafi ya je ya taho da kayan aiki. Kafin nan ki dan bar shi ya huta da Allah, kin ji ko? Kar ki tashe shi.
Kun tabbatar nan ya kamata a yi masa aiki. Bai kamata ku kai mu asibiti ba.
Idan mun kai ku asibiti ba mu da tarin amsan tambayoyin da za a yi mana. Saboda haka ki kwantar da hankalinki ku zauna a nan kurin, likitan zai zo.
Ai ba wani tambayan da za ku iya amsa tun da dai gani. Da Allah ku kai mu asibiti.
Babu moto ne, motar tana wurin abokina, ya fita da mota. Ku kwantar da hankali ku zauna a nan, kuma kuna buƙatar kulawa ta gaggawa, musamman shi wannan ɗan uwan naki.
To da Allah da Nabi za mu iya samun waya? Ina son kira mamanmu ne.
Eh, waya ce, akwai wayar amma babu kati ne a wayar gaskiya, wallahi ba kati ne. Kuma nan kusa gaskiya ba inda ake sai da kati, amma kar ki damu. Ki kwanta kurin ki huta, zuwa an jima an yi zo da katin sai ku yi wayar.
Ba ni da hutu idan ba mu gan mu a gida ba. Ina cikin tashin hankali.
Ki haƙuri ki kwanta ki huta, kin ji ko? Kwanta ki huta. Ka gane ni an
Haba baba. Wuya na ji ka zo ka canja mana sunaye ne.
Kai, ai ba ƙaramin hatsari ba ne san sunayenmu na gaskiya banza.
To amma kana ganin gaskiya ne abin da wannan yarinyar ta faɗa da ta ce wannan yayanta ne? Anya kana ganin cewa ba kwarto ba ne kawai mijin ya zo ya kama su ya ƙaddamar musu?
Umma wannan ne mu ba shi ba ne fa abin da ya dame mu fa, ba shi ba ne damu mu. Abin da ya kamata kai ka dinga tunani yanzu, wannan mashin naka, mashin din naka da kake burin mallaka, shi ya kamata a ce ma kana tunani. Da wannan ɗakin naka da kake kwana, ya kamata ka fara tunanin yanzu ma ka haɗa shi.
Allah na.
A'a, bari ka gani.
Are you follow that you? You go chop my money.
Oh. Bari ka gani, ina zuwa. Hello? Ya aka yi Nura Tsinke? Firinta nake so ta sata. Eh, ko nawa ne kuɗin ta zan biya, amma yau nake so, baya so ta kai gobe.